Abun lissafi za ka dinga yi. Me ma'anan hisabi? Ba lissafi ba. In an je lahira bugawa da a yi. Salloli nawa kai, kowace sallah nawa ake biya, azumi nawa kai, zakka nawa kai, sadaka nawa kai, aikin alkhairi nawa kai, bugawa da a yi, lissafi da a yi. Munanan aiki lissafi ne. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce kuma kanku hisabi kafin a zo a muku. Lissafi ne, kuma ka dinga bin abin daki daki, ka dinga bin abin daki daki, ka dinga ɗaukansa ɗaya bayan ɗaya. Wannan na daga cikin abin da Allah ya yi umarni, an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru.
أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
An taqumu lillahi mathna wa furada. Allah ce ku dinga zama mathna bibbiyu wa furada ɗaɗɗaya. Wato daidai ne ka samu wani abokinka ka ce yau ka zo mu zauna mu yi nazari game da rayuwar anguwanmu shekara 10 ko 20 da ya wuce. Ku samu lokaci ku zauna. Wa furada, ko kuma kai ɗaya ka zauna, in ji Allah. Ku ɗauko lissafi, gidan suwa ne mamansu ta rasu, gidan suwa ne babansu ya rasu, ƙaninsu ya rasu, yayansu ya rasu. Ku bi ɗaya bayan ɗaya, insha Allahu ba da ku gama wannan lissafin ba sai kun ga babban wa'azi tattare da ku. An taqumu lillahi masna wa furada. Idan cin hanci ne kake karɓa yalla boy, wannan cin hancin zai kai ka wuta? Zai kai ko ba zai kai ba? Kai musulmi ne, ka yi imani da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine albarka ma wadda ya ba da rashawa da wadda aka bawa. To yalla boy, ko mahaifiyarka ce ta tsine maka albarka, rayuwa zai yi kyau? Balle Annabi Muhammadu. Kuma ka auna abin da kake karɓan da wuta yanzu, farashin wannan cin hancin ya kai a sayi wuta da shi? Bai kai ba. Lissafi za ka yi yanzu akan wannan 200,000, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, kai ka haƙura akan azaban kabari, ka haƙura da wannan akan azaban kabari. Yanzu miliyan 1 ta kai a sayi wuta da ita? Ƙimarta ya kai ka sallama kanka ma wuta akan miliyan 10? Ai lissafi za ka yi. Idan karuwa ce, ka kalle ta da kyau, yanzu wannan ya kamata in shiga wuta a kanta? Yanzu ka sadaukar ma kanka wa azaba akan wacce? Ka kalle ta da kyau, yanzu wannan ta kai a titsiye ka a kabari a kanta? Farashinta ya kai ka sayi wutar jahannama a kanta? Ga sunan ayoyi a Ƙur'ani, Allah zai ce kar ku bar 'ya'yanku ko dukiyanku su kai ku wuta. Ka kalli 'ya'yan yanzu, akan wane, akan wane ya kamata ka shiga wuta? Ya kamata akan yaranka ka saci kuɗin mutane don ka gina musu gida? Kai babanka gida ya gina maka ya bar maka? Su ma su tashi su nemi nasu mana. In baka da shi sai ka yi sata? Akan me zaka je a titsiye ka ana maka hisabi mai tsauri, su kuma suna nan suna walwala da wannan dukiyar? Wutar zaka kalla da kuma abin da zaka saya. Shi yasa 'yan wuta da Allah ya ga aikinsu da makomarsu sai ya ce fa ma asbarahum alan nar. Allah ce kai, waɗannan suna da haƙuri akan wuta, suna da haƙuri akan miliyan 50 ka sayi wuta, ka yarda a baka ka kashe ka je ka shiga wuta. Allah ya ce wallahi haƙurinka yayi haƙuri, juriyanka Allah ya ce yayi juriya. To kuma a shiga wutan da gaske ne ko da wasa? Da gaske ne, da gaske ne, da gaske ne. To Allah na bamu labarin ga sunan a wutan da irin abun da ke faruwa don ka tabbatar wallahi zai faru, zai faru, zai faru, zai faru, zai faru. Duk sigar da Allah ya zo kawowa sai ya kawo ta a madi domin ya tabbatar da cewa abun zai faru. Sai a kawo shi a sigar ya ma faru, sai a ce wa ja'a rabbuka, Ubangijinka ya zo, wa qudiyal amru, an kammala al'amari, wa nufika fi suri, an busa ƙaho. Wai don a sa maka yaƙinin za a busa ƙaho. Maimakon a ce za a yi, sai a ce maka an yi. Me yasa? Saboda za a yi, ba fasawa da a yi ba. Saboda za a yi, ba fasawa da a yi ba. Allah ya ce to lahum naru jahannam, suna da wutar jahannama, za su yi kururuwa, Su roƙi Maliku, su roƙi Maliku cewa ya roƙa musu Allah, Allah ya halakar da su, su ma ƙare su lalace kawai. Ai ka san yadda mutum ke da bala'in son rayuwa, yau ya zo yana neman alfarma a kashe shi, ai kaga abin da ya gani ya fi rayuwar nan. To irin waɗannan abubuwa kare kanka da kai. Allah ya ce ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Wutan nan da gaske ne, ba labari ba ne. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Irin tallafin da ake turawa, irin IDPs ɗin nan haka, waɗansu ya suka haɗa deal na kashe mu raba akan abin da ake kaiwa. Wani fa Boko Haram ne suka kashe iyayensa, shi maraya ne. Wani da shi da ƙaninsa sun watse, sun fantsama familin, ba su sake ganin juna ba. Sai aka ɗauki abinci aka kai musu, kai sai ka tsare abincin a hanya sai ka riƙe. Waɗannan mutanen fa in ba ku taimake su ba ma Allah ba zai bar ku ba. In ba ku taimake su ba Allah ba zai bar ku ba. To kuma yanzu an taimake su, kai ka riƙe abin a hanya. Saboda haka an zo an yi lissafin abin da za a kai musu, tunda ai al'ada ce ta kwangila a ƙasar nan ko? Yawa waɗanda za su ba da kwangilan kuma da su za a yi kashe mu raba wa kwangilan. Wallahi an ji kunya. A ce kana gwamna a jiha, za a yi aiki a jihar kuma a baka wani kaso a ciki. Me Allah bai maka ba? Me Allah bai maka ba? Kawai a ce waɗannan miliyoyin mutane kai ne shugabansu kuma an wajabta musu su maka biyayya, ai ya ishe ka. Ai ya ishe ka. A ce in da a musu aiki kuma akwai wani kaso naka a cikin aikin, ai an ji kunya. A ce kai da za ka sa hannu kana shugaba ko wani jagora, to sai waɗanda kawai Allah ya tsare. Duk inda kaga za a yi wata kwangila, to akwai nasu a ciki. Su masu ba da kwangilan kuma su ake dawo musu da return. To sai aka zo wannan abincin da za a kai IDPs din, sai aka yi lissafin miliyan kaza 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 kaza, sai aka yi kuma lissafin abin da za a cire. Shi ɗaya daga cikin waɗanda za su yi kwangilan, da aka faɗi abin da za a cire a raba, sai ya kalli shi yalla boy ɗin, sai ya ce mishi, ranka ya daɗe, aikin nan na haƙura da shi. Ya ce kaga wannan kaya da za a kai? Ya ce na yi imani da Allah kaso 2 cikin 3 na wadda za su ci marayu ne. Ya ce kai yalla boy, ban san tsakaninka da Allah ba, ban sani ba, ban sani ba, amma ni na san in na ci kuɗin nan zan shiga wuta. Ya ce ni na san in na ci zan shiga wuta. A haɗa marayu sama da 5,000 a baka aikansu ka ci. Ya ce ni dai in na ci, kai ban san alaƙarka da Allah ba, amma ni na san in muka raba kuɗin nan muka ci, ni na san Allah bai zai bar ni ba, saboda haka aikin ma kwata-kwata ba na so. Ya fi mishi ko bai fi mishi ba? Marayun da a haɗu da su ko ba a haɗu da su ba? Wallahi ko riga ka ɗinka wa maraya, da ku haɗu da marayan ranar lahira, zai ganka kai ka mishi riga. In kai kake biya mai kuɗin makaranta, da ku haɗu. In ku kuka riƙe hakkinsu, da ku haɗu. Da ku haɗu. Duk marayun nan da kaga ana taimakon su, wadda suke taimakon su da su gansu, su ma da su gansu. Shi kansa marayan zai ga wadda ya ɗauki nauyin karatu na a duniya, ga wadda ya ɗauki nauyin abincinmu a duniya, ga wadda ya tallafa ma jinya na a duniya, ga wadda ya saya mana wajen zama a duniya, ga wadda kuma aka ba mu hakkinmu suka cinye. A baka kuɗin maraya ka ci? A baka kuɗin maraya ka ci?